Bayan dai tsawon lokaci da aka ɗauka da zirawa shugaban ƙasar Isra'ila ido wajen kisan gilla da yake ko kisan ƙare dangi da yake wa al'ummar Falastinu, tura dai ta fara kaiwa bango, a yadda muka wayi gari da wani sabon labari dangane da ba da umarnin kama shugaban ƙasar na Isra'ila bisa aiwatar da kisan kiyashi da take yi a yankin Falastinu. Kotun hukunta manyan laifuka ta bayar da sammacin kama Netanyahu. Akalla kotun hukunta manyan laifuka wato ICC sun bayar da sammacin kama Prime Minister Isra'ila da tsohon ministan tsaron ƙasar da wasu kwamandojin wato 'yan gwagwarmayan Falastinawa domin a kawo su zuwa ga kotun don a hukunta su bisa zargin su da aiwatar da kisan kare dangi a yankunan. A wata sanarwa da ta fitar, ta bayyana cewa kotun ta yi watsi da yunkurin na Isra'ila na kalubalantar iko da kotun wanda kotun take da shi kan sauraron shari'ar, inda ta saurari karan tare da bayar da sammacin kama shugaban ƙasan Isra'ila Netanyahu da Yoav Gallant. Hakanan kuma an bayar da sammacin kama Muhammad Deif, duk da cewa sojojin Isra'ila sun ce sun kashe shi a wani hari a Gaza a watan Yuli. Akalla dai sun ce sun gamsu da hujjojin cewa mutane ukun sun aikata laifukan yaƙi da kuma wasu laifukan cin zarafin mutane a yaƙin da Isra'ila take yi da 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Sai dai da Isra'ila da 'yan gwagwarmayan Falastinawa ɗin duk sun musanta aikata laifukan yaƙi. Yanzu dai hankula ya koma kan ƙasashen mambobin kotun duniyar guda 124 domin yanke shawarar tabbatar da umarnin kotun ko su yi watsi da shi. A watan dai Mayu ne mai gabatar da ƙara na kotun hukunta manyan laifuka Karim Khan ya buƙaci kotun ta bayar da sammaci kan Netanyahu da Gallant da Deif da wasu kwamandoji na 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa, wanda tuni dama an riga an kashe su, wato Ismail Haniya da Yahya Sinwar. Duk da cewa Isra'ila ta ce ta kashe Deif, kotu ta ce bata tabbatar da hakan ba. Mai gabatar da kara ya shigar da karar cewa saboda abin da ya biyo bayan harin 'yan gwagwarmayan Falasɗina ga watan 7 na Oktoba, wato shekara ta 2023, wanda ya yi sanadiyar kashe kusan mutum 1,200 a arewacin Gaza, sannan suka yi garkuwa da mutum 251. Isra'ila ta kaddamar da mayar da martani inda ta kashe akalla mutum 44,000 a Gaza, kamar yadda ma'aikatar lafiya a yankin ta wato ainihin tabbatar. An zargi jagororin na wato ainihin gwagwarmayan Falasɗina da kisa, garkuwa da mutane da fyaɗe da azabtarwa. A gefe guda kuma an zargi Isra'ila da kai hare-hare kan fararen hula. Dangane da wannan al'amari yasa aka yanke wannan hukunci domin tabbatar da an kawo ƙarshen wannan tashin tashina. A gefe guda kuma muna tare da jawabin Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan dangane da hare-hare da musulmi suke kaiwa wasu ƙasashe, wanda irin wannan hari da makami mai linzami ka iya hasaran yara, mata da kuma sauran mutane da tijai, wanda ka iya salwantar da rayukansu. Sheikh Haifan ya bayyana matsayin haka addinin Musulunci. Sheikh Haifan dai ya yi cikakken jawabi da ya kamata mutane su saurara dangane da irin wannan al'amari da yake faruwa, musamman na yanzu wanda ake gabza a Gaza.
Malaman tarihi sun ɗauko labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙawanya wa mutanen Ta'if wa ramahum bil manjani, kuma Annabi ya harbe su da alatun rusa ganuwa. To anan inda mushkila take ita ce, kamar yadda Al-Imam al-Jassas yake faɗa, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai harbi mutanen Ta'if da wannan alatun, shi wannan makamin yaƙi da ake kiransa almanjanik, idan aka harbi ganuwa yana rusa ta, idan an harbi gida yana rusa shi. To sai mu koma baya, mun ji hadisan manzon Allah ma'a nahyihi, Annabi ya hana an qatlin nisa'i wal wildani, Annabi ya hana a kashe mata da yara. Wa qad alima, kuma Annabi ya sani annahu qad yusibuhum, idan za a yi harbin gini da wannan makamin, idan za a harbi gida ko wata ganuwa da wannan makami, Annabi ya sani idan ganuwar ta fashe ba wai maza ne kadai za su mutu ba, mata da yara za su mutu. Wa huwa la yajuzu ta'ammuduhum bil qatl, kuma Annabi ya hana mutum yayi nufin kisan mace da yaro da gangan, ka yi nufin abin, sai dai idan babu makawa ya zama dole sai shi ne.
Fadalla ala anna kaunal muslimina fi ma bayna ahli al-harbi la yamna'u ramyahu. Wannan sai ya nuna cewar halal ne kenan a yi amfani da irin wannan makami. Iz kana al-qasdu, dan asali manufar ba wai a kashe yara da mata ba ne. Me manufar? Al-mushrikina dunahum, a kashe kafiran, a kashe sojoji kafirai maza banda mata da yara. Wanda shine asalin manufa. Amma abin da annabi ya hana shine mutum ya yi nufin zai kisan mata da yara. To kaga kenan ya nuna cewar malamai masana alqur'ani har suna ganin wato abin da annabi ya aikata, wato kamar an karɓi hadisin, tunda hadisin ya samu malaman da suke inganta shi. Saboda haka zaka gani a littafan fiqh. Kuma kamar yadda kaga saɓani da aka samu ta wajen ingancin hadisin, haka zaka gani a littafan fiqh saɓani ta wajen hukuncin. Wanda ya karɓi hadisin zaka ga yana cewa babu laifi, za a yi amfani da wannan makami. To idan ka dubi asiratu nabawiyya na Ibn Hisham, juzi na 4, shafin 483, Ibn Hisham ya ce lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa Ta'if, ramahum rasulullahi bil manjani, annabi ya harbi mutanen garin da wannan makamin rusa ganuwa. Sai shi Ibn Hisham ya ce haddasani man asiqu bihi, wanda na yadda da shi ya ban labari, anna Rasulallah, ai annabi, awwalu man rama fil islam bil manjani, ai annabi ne ma wanda ya fara amfani da wannan makamin a tarihin musulunci gaba ɗaya. To amma me illar hadisin? Ibn Hisham malamin tarihi ne, yana bayani a cikin littafin tarihinsa, ya ce wanda na amince da shi ya ban labari. To ai sai ka faɗi sunan shi. Wanda ka amince da shi ya baka labari, shi ma sai ya faɗi waye ya gaya mar, sai a samu sahabin da ya tabbatar. To nan ma dai an samu gibi. Saboda ka dan shi Ibn Hisham ya amince da wannan, ba lalle ba ne sauran malamai su amince da shi. To akwai buƙatar a san sunansa. Da a ce sahabi ke ba da wannan labari, magana ta ƙare. Amma tun da ba sahabi ba ne, wannan hadisin yana da illa. To yana gwada cewar dai annabi shi ya fara amfani da makamin rusa ganuwa a tarihin musulunci. Sai ce rama ahlat Ta'if, ya jefi mutanen Ta'ifa da shi. Wannan kamar yadda ya faɗa, ba shakka haka ne, zaka gani a littafan tarihi daban-daban, musamman da yake an ɗauki littafin tarihin asiratu nabawiyya kamar shine na farko, kamar shine madogaro. Saboda haka zaka ga duk sauran littafan tarihi suna ɗaukowa. In ka dubi Tawdihul Ahkam ya juzu na 5, shafin 399, zaka ga wannan bayani da muke. To Ibnu Taymiyya yana daga cikin waɗanda suke ganin babu shakka daidai ne a yi amfani da makami almanjani a rusa ganuwa a lokacin yaƙi. Yana ganin daidai ne. Ya faɗa a littafin sa Minhajus Sunnatun Nabawiyya, yana juz'i na 6, shafi na 42. Shi Ibn Taymiyya ba wai ya gina shi ne ma akan ingancin hadisin ba, ma ya gina shi ne akan ka'ida ta usul, kuma wanda ke nuna shi yana cikin ma waɗanda suke ganin haka ɗin ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani ɗin da wannan makamin. Ibn Taymiyyah yana cikin waɗanda suke ganin hadisin ya inganta. Ya ce fa idza kana al-fasad fi tarki uqubati al-jani a'zam min al-fasadi fi uqubati man lam yajni. Idan ya kasance mutane biyu sun haɗu a wuri guda, wannan mai laifi ne, wancan mara laifi ne. Idan ana son a zauna lafiya, dole sai an hori mai laifin, amma ba za a iya kama mai laifin ba sai mara laifi ya cutu. Kaga kenan an shiga tsaka mai wuya. Mutum ne ya yi laifi, ya kamata a hore shi, sai ya garkuwa da marasa laifi. Ba za a iya kama shi ba sai an cutar da mara laifi. Sai ce to a nan sai a duba abin da yake na ka'ida ta usul, daf'u a'zamal fasadaini, sai a dubi barna biyu din wanne ya fi girma. Barin mai laifin saboda tsoron kar a taɓa mara laifi, ko kuwa a yi ƙoƙarin kama mai laifin ko da mara laifi zai cutu, wanne ne illarsa tafi yawa?
Biltizami adnahuma, saboda haka sai a dubi wanda barnar kaɗan ce sai a ɗauka. Shine sai ba da misali da abin da annabi ya yi, ya ce kamara man nabiyyu ahla ta'if bil manjani. Lokacin da annabi ya isa Ta'ifa, mutanen Ta'ifa sun shiga ganuwa sun kulle ƙofa. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi amfani da wannan makami almanjani ya fasa ginin. Sai ya ce ma'a annal manjaniqa qad yusibu an-nisaa was-sibyana. Kuma duk da cewar annabi ya sani idan har aka yi amfani da wannan alatun to mata da yara za su cutu, amma duk da haka sai annabi ya ce ayi amfani da shi. Kaga kenan kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa daf'u a'zamal fasadaini, an yi ƙoƙari a kawar da barna mafi girma biltizami adnahuma. Shine sai ya ce wa fi sahih, ai in ka koma Sahih Bukhari misali mun karanta wannan hadisi, annahu su'ila an ahli dari min al-mushrikina yubayyatuna. Aka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, mu ne muka kai hari wani gari, da muka kai hari wani gari sai ya zama fa yusabu min nisa'in wa sibyanuhu, daga kisan da muka yi sai ya zama to mun samu mata da yara, an cutar da mata da yara saboda an kai hari cikin dare ne. Wani sahabi ke tambaye manzon Allah, yanzu wannan aiki da muka yi mun yi laifi? Sai annabi ya ce hum minhum, ai yaran suna tare da iyayensu, ba ku yi laifi ba. So kaga kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna an kawar da barna mafi girma ta la'akari da cewar inda an batta wancan karamar barnar sai ta ruri ta ma tafi wannan. Don haka yasa annabi ya halatta a kai hari makafiran ko da mata da yara za su cutu. Wa kasabata anhu annahu naha an qatl nisa'i wa sibyan. Baya ga cewar kuma hadisi ya inganta, annabi ya hana a kashe mata da yara, ba shakka karara mun karanta waɗannan hadisai da yawa. To amma a nan sai ga shi abin da annabi ya aikata. To sai shine sai Ibn Taymiya ya ce qadishtabaha haza, wannan abin sai ya rikice, ya rikitar ma malamai. Wannan abin sai ya sa wasu malamai suka samu rudu ala ta'ifatin min ahli ilmi, masana ne, masana ne, sai zai zamanto sun kasa haɗa abubuwa guda biyu ɗin nan. Don haka wani littafin fiqh idan ka duba zaka ga mana'u min al-bayati, zaka ga malamai na hana a kai hari makafirai a cikin dare. Me yasa? Khawfan min qatlin nisa'i wasu biyani, saboda tsoron kada a wannan hanyar a kashe mata a kashe yara. Faka zalika ya ce to kuma haka ne, kad yushtabahu ala man zanna jawaz zalika, wanda yake iya ganin cewa halal din ne shi ma sai kaga ya samu rikicewa ta wajen hada waɗannan hadisai, wanda wani hadisin yana gwada halal ne, wani hadisin yana nuna haramun ne. Tunda annabi da kansa karara ya fito ya ce haramun ne a kashe mata da yara, kuma ga wasu hadisan wanda aka yi wa annabi tambaya, an kai hari aka samu mata da yara, sai manzo Allah ya ce suna tare da su. Kaga sai zama kamar annabi ya halatta ne. To shine shi Ibn Taymiya yake ɗaukan ba wai halattawa ba ne, ana la'akari ne da maslaha, wace barna tafi yawa. Ala kulli halin wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Hadisin da muka karanta na Makhul, akwai hadisin al-Imam Muslim wanda yana babun fi ghazwat Hunain wa ma tadammanathu min al-ahkam, hadisin 1756, hadisin Anas bin Malik. Anas yana daga cikin waɗanda suka tafi yaƙin Ta'ifa. Anas bin Malik kuma yayi tsawon rai, kuma har Anas ya bar duniya duk labarin da yake bayarwa game da yaƙin Ta'if, Anas bai taɓa cewa annabi ya yi amfani da wani alatu na rusa gini ba, har Anas bin Malik ya rasu. Kuma Anas yana cikin waɗanda suka tafi wannan yaƙin, yana saurayi. Yace sun man talaqna ila Ta'ifi, da mu da manzon Allah muka tafi Ta'ifa, fa hasarnahum, mun kewaye Ta'ifa, muka yi mata ƙawanya 40 laila, sai da muka yi dare 40. Kaga a wannan riwaya, kuma wannan riwaya ce da tafi inganci. Manzon Allah sai da ya kwana 40 yana kewaye da birnin Ta'ifa. Sai Anas ya ce thumma raja'na ila Makkata, sai muka dawo Makka, fa nazalna, muka yi sansani. Hadisin yana da tsawo, ya ba da labarin yadda annabi Ya raba ganima da aka samu a yaƙin Hunain. Amma duk labarin Anas bin Malik babu ta inda Anas ya taɓa bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa amfani da wannan makami almanjani saboda rusa ganuwar mutanen Ta'if. Babu inda Anas bin Malik ya bayyana. Ala kulli halin, an dai samu saɓani kashi biyu. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu sani. Abu na biyu game da wannan hadisin shine mu sani, duk da cewar hadisin yana da sabanin fahimta, wasu na inganta shi, wasu na cewa bai inganta ba, amma ka gane hukuncin kuma babu saɓani a kai. Saboda akan samu ittifaki na hukunci, amma hujjar kuma ya zamanto ba ta da ƙarfi. Malaman fiqh gaba ɗaya sun yi ittifaki ala jawaz rafi al-adu bil manjari. Idan larura ta kama a lokacin yaƙi ya kai ga dole a yi amfani da wannan alatu na rusa ganuwa, malaman fiqh suka ce babu laifi. Duk malaman fiqh sun faɗa, duk malaman fiqh sun faɗa babu laifi, amma in larura, idan larura. Me yasa ake cewa sai da larura? Saboda haɗarin amfani da makamin kare dangi, domin idan kai amfani da wannan makami to zai kashe wanda aka yi nufi da wanda ma ba a yi nufi ba. To kuma gashi mu a musulunci akwai ka'idar kisa. An halatta kisan soja, amma an haramta kisan mace da yaro da tsoho. Ga sunan duk mun karanta a hadisin manzon Allah. To kaga kenan dole mu kiyaye abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, sai larura ya zama babu makawa. In larura ta kai ga babu makawa, to shine sai a yi. Shi yasa a lokacin da sahabbai suka dawo Madina bayan sun tafi sun kai hari ma wasu kafirai a cikin dare, da suka dawo suke tambaye manzon Allah, ya Rasulullah, kaji kaji ga abin da ya faru, mun kai hari amma fa mun samu mata da yara. Hankalinsu ya tashi. Sai Annabi ya ce hum minhum, ai larura ta sa suka fada garin, ba wai sun je garin da nufin kisan matan da yaran ba. To shi yasa malaman fiqh suke cewa babu laifi don an yi amfani da wannan makami na rusa gini ma alhajati ilaiha, idan larura ta hukunta za a yi amfani da shi. Wato in babu larura to bai kamata ba. Za ka gani a littafin fiqh kamar Kitabul Mabsut ko yana Majmu'u Fatawa. A littafin Majmu'u Fatawa, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya yi bayani a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, haka nan ma a littafin Majmu'u Fatawa wanda yana mujallar na 24 shafi na 269, ya ce wa shari'u, ita shari'ar Islam, babu shakka wannan tsari Allah ya ɗora ta. Shari'ar musulunci za ka lura da cewa ya tabiru mafasid wal masaliha, ana duba maslaha da barna, wanne ya fi rinjaye. Fa'iza ijtama'a, idan ya zama barna da maslaha sun haɗu, da gyara da barna sun haɗu a wuri guda, qaddama maslahatar rajiha, sai a gabatar da maslaha da tafi rinjaye, alal mafsadatil marjuha, akan barnar da ya zamanto an rinjaye ta. Don haka idan abu biyu sun haɗu, da barna da gyara, sai a dubi wanne ne ya fi ƙarfi, sai a gabatar da shi. Wali haza, don haka yasa abaha fil jihadil wajib ma lam yubihu fi ghairihi. A lokacin jihadi sai ka samu an halatta abubuwan da in ba a lokacin jihadi ba ne ba halatta su ba. Hatta abaha ramyal aduwu bil manjani, shine Ibn Taymiyya ya ce saboda haka zaka ga malamai suna halatta a harbi abokan gaba da makamin rusa gini. Zaka ga suna faɗin haka. Me dalili? Yace wa in afda zalika ila qatl nisa'i wa nisyan, ko da zai kai ga mata da yara su rasa rayukansu, amma saboda la'akari da maslaha. Don abin da ke faruwa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasaran gaba ɗaya ƙasar Larabawa, duk Larabawa Annabi ya samu nasara, gabas da yamma, kudu da arewa, saura Ta'ifa. Ya tafi Ta'ifa, sai suna da ganuwa suka kulle ƙofa. Idan ya bar Ta'ifa to aikinsa da saura. Idan ya ce kuma zai fada musu, to akwai mata da yara. Shine Ibn Taymiya yake cewa kaga barna da gyara sun haɗu, sai manzon Allah ya gabatar da maslaha, duk da cewar ba nufinsa ne a kashe mata da yara ba.
Ga mashi Ibn Taymiyyah da yake yana tabbatar da labarin, shi yasa ya ce to sai aka gabatar da wato wannan alatu makami na rusa ginin saboda me? Saboda la'akari da tasirin da zai samar, wanda daga kansa to gaba ɗaya ƙasar Larabawa kuma an daina kafirci, domin Ta'if suna da gunkin da ya fi girma in ban da garin Makka. Don haka idan ba a kawar da Ta'ifa ba, to ya zama tamfar ma ba a yi komi ba ne. Wannan dalilin ya sa manzon Allah ya ga ba zai bar Ta'ifa ba sai an samu nasara, kuma haka Allah ya tabbatar, sai da mutanen Ta'ifa suka zo aka yi sulhu, wanda su da kansu ma tun manzon Allah bai koma Madina ba sai ga sun yi tawaga sun zo ga manzon Allah sun karɓi addinin musulunci, amma suka ba da sharaɗi domin yadda za mu musulunta ya dai sallan nan da kuma shan giya da sauransu, wannan muna ganin ba yanzu ba. Sai annabi ya ce babu laifi, ku zo mu je. Annabi ya yadda. Sun ce su ba su ba da zakka ba, annabi ya ce babu laifi, mu je dai. To yanzu kaga babu su ai. To annabi yana da hikimar da'awa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم.
Yusri' bihi nasbuhu. Duk wanda aikinsa ya ja ya masa jinkiri, to dangantakarsa ba ta amfanarsa. In aikinka ya kasa, to dangantakarka da wani, ko babanka malami ko waliyi ne ko kuma ba annabi ne, wannan alaƙar ba ta ƙara ma daraja a lahira sai abin da kai ka aikata. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura summa yujzahu al jazaa al awfa. Ba abu wani abin da za a ba wa mutum a lahira sai abin da shi ya aikata. Duk yadda kake da alaka da mutum, alaka a duniya ne. Allah ya ce fa idza nufika fi suri fala ansaba yawma izin. Allah ya ce wala yatasaalun. Da zaran an busa ƙaho, to Allah ya ce daga wannan ranan babu sauran nasaba. Allah ya ce kuma ba wanda zai tambayi, babu wanda zai tambayi dan uwansa. An fahimta? Kowa ta kanshi yake. Yau mai firrul mar'u min akhi. Abinda zai yi saura shine magana ce ta aiki, kayi ko baka yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dab da rasuwa sai kira yarsa na Fatima, sai ya zaunar da ita. Yace Fatima, ya Fatimatu bintu Muhammad, ya ke Fatima yar Annabi Muhammad. Kun san duk a cikin ƴaƴansa fayau ba wanda yake so kamanta, kowa ya yarda da wannan. Sai ce mata salini min mali ma shi'iti, ki roki duk abin da kika sani na mallaka na duniya, amma in an je lahira fa inni la aghni anki min Allah shay'a. In an je lahira ba taimakon da zan iya miki, illa iyaka abin da aikin ki ya bayar, shikenan. A nan duniya ne ake kamun kafa. Kamun kafanka da annabi, ko da ka ji ana cewa za a shiga ceton manzo Allah, an gaya maka haka ake shiga ceton manzo Allah, kai ka zo ka ce ni ne wani ina cikin al'umma annabi. Ceton annabin ma da ka ji ana cewa Allah ya ce la tanfa'u shafa'atu, wato wannan ceton ba ta amfani. Allah ce illa liman azina la, sai fa na yi izini. Izinin kuma shine aikinka. Sai ka taho lahira a matsayin mabiyin annabi mai ƙoƙarin bin sunnarsa, sannan ma ceton za ta ma aiki. Ashe kaga lahira ba a zuwa zero. A nan duniya ne in babanka wani ne shikenan sai ka zama wani, ko ba ka ba? In yayanka wani ne sai ka zama wani, in kaninka wani ne sai ka zama wani, shikenan ka samu. Amma a lahira fa khafidatur rafi'a. A wannan ranan wanda kake ganin wani ne, a ranan sai gan shi a kaskance. Wannan ranan wanda kake ganin kaskantacce ne sai gan shi ya fi ƙarfin ka zo kusa da shi, saboda darajar da Allah ya masa. Shine khafidatur rafi'a. Shine zaka ga wanda kake gani a baya zama ya koma gaba, na gaba kuma ya koma baya. Kaskantacce ya ɗaukaka, maɗaukaki ya kaskanta. To shi yasa a wannan ranan abin da zai zama kawai shine aikinka. Annabi Ibrahim kalla duk alaƙar da ke tsakanin shi da mahaifinsa, amma wallahi a lahira sai da Allah ya raba su. Amma ka ƙararraku Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, falamma tabarra annahu aduwwan lillahi tabarra'a min. Yayin da Annabi Ibrahim ya gane babansa maƙiyin Allah ne, sai bara'a da shi. Bara'ar da suka yi tun daga duniya har lahira. Dalilin babansa ya hijira fa, ya bar garinsu gaba ɗaya, saboda dalilin abin da yake yaƙa na shirka aka yi nufin kashe shi. Aka je aka hura wuta, aka jefa shi a cikin wutan.
In bancin kariya Allah da taimakonsa kan cewa Annabi Ibrahim ba zai mutu ba sai ya isar da saƙon Allah gaba ɗaya. Allah ya tsare shi daga wannan bala'in. A tashi kiyama kuma Allah ya raba tsakanin mahaifin da wa. To waye kake ganin a nan duniya za a zo a yaudare ka a ce wai idan ka riƙe wani ka tsira? A nan za a gaya maka, amma sai ka je can kaga ƙarya ne. A lokacin kuma da ba za ka iya dawowa kawa ka gyara ba. To haka yadda ka ji ana mutuwa, kowa shi kadai yake mutuwa. To haka za ka tashi gaba Allah kai kadai ba makarai. Ko? Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati bi farda. Allah ya ce kowa shi kadai zai zo. Kaga magana ya kare. Duk waɗannan ƴan bodyguard din da convoy da ake da su, Allah ya ce wala duk bala'in ka kai kadai zaka zo gaban mu. Laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya ce na taske kowa, na tantance kowa. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kuma kowa shi kadai zai zo. Shi yasa Abdullahi Gwandu ya ce walau nafa'at qurba faqad fihi marada, sai ce Abu Talib amman nabiyyi wa tarihu. Inda a ce kusanci yana amfani, ya ce wallahi da ta yi wa Abu Talib amfani, da ta yi wa tarihu baban Annabi Ibrahim amfani. Amma duk wani kusanci da kake tunani akwai kusancin kawai a nan duniya ne, amma a lahira Allah ya ce an gama, Allah ya raba tsakani. To saboda haka sai ke cewa to duk wanda aikinsa ya kasa, to dangantakarsa ba za ta taimake shi ba. Duk wanda kuma aikinsa ya wato ainihin cika, to ba ko baka da dangi da kowa, Allah ya ce zaka hayi. Idza mata ibnu adam in kaza amaluhu illa min salas. Idan mutum ya mutu, annabi ya ce aikinsa ya yanke gaba ɗaya sai abu guda uku. Na farko sadakatin jariya aw ilmin yantafa'u bihi yuntafa'u bihi. Na farko sadaka mai gudana. Na biyu ilimin da ka bari ana amfana da shi. Na uku aw waladin salihi yad'u lahu, ko wani ɗaya da ka bari na gari da yake ma addu'a. Yanzu kaga a nan wajen abu ukun nan yana da wuyan samuwa gaba ɗaya. Dan yanzu misali da aka ce duk aikin ka yanke sai abu guda uku. Na farko sai aka ce sadaqatin jariya. Kowa ne ke da kuɗin da zai sadaka mai gudana? Kowa ke da kuɗin gina bohol? Kowa ke da kuɗin gina masallaci? Ko kun fahimta? Kun ga ashe wannan ta farkon tana da wahala. Da haka sai mai kuɗi zai iya samun wannan da ake magana sadaka jariya din. Na biyu sai ce au ilmun au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi da ake amfana da shi. Kowa ke da ilimi? Masu ilimin ma a cikin al'umman guda nawa ne? Masu karantar wanda ake amfana da karatun nasu guda nawa ne? Kaga ba kowa ke da wannan falalar ba, kowa zai samu wannan falalar ba. Kuma ko kana da ilimin ma yuntafa'u bihi sai kai dan Allah. Do yuntafa'u bihi din ana nufin ma ka zama mai ikhlasi dan Allah kai, sai ma an samu wannan ikhlasin tukunna. Na ukun ne shine zai iya zama mai sauƙi shi ma, wa innahu yasirun alaman yasarahu Allahu lahu. Mai sauƙi ne amma ga wanda Allah ya hore, dan da wahala ka samu mutum bai da dako. In dai kana da aure zai wahala ka ga baka da da, sai dai ko mutane da Allah ya musu jarabawa. Amma kana da shi, in baka da ɗaya kana, in baka da biyu kana da ɗaya, wani yana da biyar, wani yana da shida, wani yana da bakwai. To wa kake sa rai a cikin su wanda in ka mutu zai maka addu'a? Cewa da Allah idan mun mutu ku dinga bana addu'a. Kun taba zuwa ka kira su ka musu wasici? Annabi Yaqub da zai rasu kira ƴaƴansa ya ce mata abuduna min ba'di, menene za ku bauta ma bayan na koma ga Allah? Suka ce qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima. Wa'inda za mu bauta ma, wanda za mu bautawa shine za mu bautawa Allah da ya halicce ka, Allahn kakanninka, kakanka Annabi Ibrahim. Ya ce shine wannan ita ce buƙatar shi, shine in ya mutu me za su bauta ma. To kowa fa yanzu game da 'ya'yan nan fa gaba ɗaya aims namu da goals namu shine yaran nan su yi karatun boko su zo su taimake mu, a su iya turanci. Saboda bala'in son turancin ba zai ga ba ma so alakanta su da makarantar musulunci. Ai ta can ɗin an fi jin, an fi samun ilimin. Ba ka ke samu ba? Yau kaga ashe abin da ake nufi ɗanka ya baka sadaka jariya, sai ma ka fara duba kai ɗin ma alaƙa ka da iyayen naka, kana musu addu'a sannan.